Shi ana wata ga wata, Ganduje ya tsine wa Abba Gida Gida a cikin jama'a, sannan kuma ya garzaya kotu domin ya kai karan Abba Gida Gida da Madugu, wato Kwankwaso. DHL, dandalin Hausa labarai, ta sha mai kawo muku sayyan labarai, ba mako mu sai da zakara. DHL, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamun ƙararrawa kamar haka.
Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku sahihan labarai, ba ma mu sai da zakara shine taken mu. Kamar yadda kuka sani ne, a jihar Kano, siyasa ta jihar Kano ita ce siyasa wadda take yin ƙaurin suna, wadda ake yin wani abu kaman gaba da gaba. Wato gwamnan da ya sauka, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya tattare a Abuja, baya Kano, ya tattare kansa a can Abuja. To Ganduje dai akwai wata hira da aka yi da shi a cikin jama'a wanda ya buɗe baki ya ce ya tsine wa Abba Gida Gida. To ba mu san wata irin tsinuwa ba ce, tsinuwa ta siyasa ko kuma tsinuwa ta iyaye, duk wannan dai sai dai Ganduje zai ba da labari. Sannan kuma ya ce ya garzaya kotu domin bin haƙƙin Kanawa dangane da abin da shi Abba Gida Gida yake yi, wato ruguzau da yake yi a cikin jihar Kano, wato ginunukan da shi Ganduje sai da filaye na gwamnati da wasu abubuwa inda aka yi gini, wanda shi yanzu Abba Gida Gida ya zo ya gani ba daidai ba ne, yake ta sawa ake ruguzawa. Saboda duk wanda ya siya wannan waje ma ya san cewa haƙƙin gwamnati ne ya siya, sannan kuma ba akan tsari ba. Ganduje ya ci gaba da maganar sai yana cewa wannan gwamnati da suke haramtacciyar gwamnati ce, suna nan sai sun ƙwace mulki, ba ma kwata ba, kotu sai ta ba su mulki a jihar Kano, saboda Gawuna shi ya ci zaɓe ba Abba Gida Gida ba. Saboda haka Ganduje dai shi ya tare a can Abuja, yana nan yana ta fighting a wajen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin ya samu minista ko kuma wani makami don ya zama masa immunity, wato kariya dangane da wasu abubuwan da suke faruwa. To a hakikanin gaskiya, Madugu, wato Kwankwaso, da shi da Abba Gida Gida gaskiya sun sa Ganduje a cikin wani halin haula'i, sun sa shi ya tsure, saboda inda ba rami mi zai kawo rami? Saboda shi Ganduje ya san irin badakalar da ya yi a jihar Kano, wadda gashi nan a zahiri mu ma DHL mun je mun yi bincike mun gano. Mu DHL ba mu da website ka ce mun ɗauki wannan ɓangare, muna kawo muku labarurruka ne based of abin da ya faru. Ku tuna, ba makon mu sai da zakara. Saboda haka ku danna mana subscribe, ku danna mana alamun ƙararra a wannan tasha namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV, domin samun ci gaban rahotanni sahihai kuma wadda suke faruwa a yanzu currently. To Ganduje ya ci gaba da magana sai yana cewa wannan rushe-rushe da ake yi a Kano, wanda ake cewa an rusa wani waje ma wanda ana nufin na ɗan shi Ganduje ne. Ganduje ya fito ya karyata, ya ce waje ba na ɗansa ba ne. Bacin hakikanin gaskiya mu jama'a na nan mun san cewa na ɗansa ne, wadda ake kira Ɗan Ɓera. 'Yan Kano ne ma suka sa wa wannan yaron nasa suna Ɗan Ɓera, kuma ɗansa ne na cikinsa. Ganduje ya sake yin wani furuci a baya, kuma yanzu ya daɗa jaddada shi. Ya ce kwanakin baya ya ce zai mari Kwankwaso, mutane suna ta mamaki, suna cewa ƙarya ne. To shi ya fito ya ce da gaske ne, su je su tambayi Kwankwason, shi Ganduje ba zai iya marinsa ba ne ko a'a zai iya marinsa? Ganduje ya ce ya tsaya da kafar shi car, yana daidai da kowa akan kwatar haƙƙin talakawa ta jihar Kano, kuma ba za a taɓa cutar da APC ba. To ana wata ga wata dai, shi Kwankwaso gabaki ɗaya shi ne Madugu, shi Madu shi ne Madugu, wato shugaban na ANPP, wato ta jihar Kano, wanda shi ma ya tashi presidential election. So abu ɗaya da yake faruwa, shi kansa Bola Ahmed Tinubu ya ƙi kula Ganduje. Abu wanda da yake kulawa, Kwankwaso yake jawowa a gaba domin su yi tattaunawa. Akwai lokacin da suka haɗu a Faransa ma, in za ku iya tuna, sun yi wani tattaunawa wanda 'yan jarida ma kamar irin su mu ba a bar mu mun shiga mun ji rahotanni ba, tsakaninsa ne da shi Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu a haka kuma ya sake kiran Kwankwaso can Abuja sun zauna sun yi wani meeting. To Ganduje abin yana ɗaure masa kai, ya kasa gane ina ne ake tafiya, shin da shi za a yi ko kuma da Kwankwaso za a yi?
Hakikanin gaskiya, Bola Ahmed Tinubu ya fi jan Kwankwaso a jika, ya fi jan su su tattauna, amma kuma jam'iyyar su ba ɗaya ba. Abin da yake ɗaure mana kai kenan. Ga Ganduje kuma wadda shi jam'iyyar su ɗaya, amma kuma Bola Ahmed Tinubu baya kula da shi, baya ma wata magana dangane da shi. Shi abinda ya ɗaurewa Ganduje kai kenan. Ganduje ya kai ƙara wajen Bola Ahmed Tinubu akan ruguzau da Abba Gida Gida yake yi. Bola Ahmed Tinubu ya yi murmushi, ya ce za su ɗau mataki, amma shiru. Shi yasa Ganduje ya naɗa kafarsa yanzu da kansa ya tsine Abba Gida Gida, sannan ya nufi kotu domin a kwatan mai sauraro, domin a kwato mai 'yanci. To mai sauraro, kaji ka tobarar da take faruwa. Muna so mu ji ra'ayinka, mu ji comment ɗinka, sannan mu ji yadda ra'ayinka yake. Wannan labarai yana zuwa muku daga DHL Hausa News TV. Kada ku manta, dandalin Hausa labarai ta sha mai kawo muku tsayayyen labarai, ba makon mu sai da zakara. Saboda haka ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa.